Irin wannan dare na daren 27, kamar mahi yawan mallamai sun tai akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an kai Isra'i da Mi'raji da shi. Kuma gashi ba a shirya komi na wannan ba, kuma munasaba ta lokaci ko da minti 5, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ida manzanci, ya haɗu da wahala, ya haɗu da matsaloli ga kayan Makka, ya sha wahala ƙwarai da gaske, kuma wahala sai ƙaruwa ta kai. Kuma sirrin da annan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙara jaye shi daga kowa sai ga Allah kawai sallallahu alaihi wasallam, har ya zama duk wani wanda a tangale da Annabi sai da Allah ya gwabce shi. Babban wanda a gimshiki gare Sayyiduna Abu Ɗalibin, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwa ta yi. Bayan ya rasu, kahiran Makka aka saya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da dangi ne Banu Hashimin takunkumin karya tattalin arziki, aka nisance su gaba ɗaya, ba a ba su ci, ba a ba su sha, ba a saye saye gare su, ba a saye san musu, ba a komi da su, ba a armin su, ba a armuwa gare su, ba a ba su armi, ba a hulɗa komi da su. Asali ma an ka kora su can cikin shi'abu Makkata, su koma can cikin duwatsu, aka faffashe musu kaya da sauransu. A cikin wannan yanayi Allah subhanahu wata'ala ya karɓi Sayyidatuna Khadija, mata ce wadda mai kuɗi ta, ‘yar gidan daraja, gidan girma, tana amfani da dukiyarta tana taimaka ma addinin Musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman. Kowa sai irin gudunmuwar da ta basuwa ga Musulunci. Gari yayi zahi, gari yayi zahi, bayan Annabi sun dawo, an sulhunta ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Ta'if, ya gani ko yana samun sauƙi, ya ɗan yi da'awa ta can, ya gani ko zai ɗan samu waɗanda sun ka bi shi. To ko da ya zo Ɗa'ifa kuma abin ba kyau. Aka yi dai abubuwan da aka yi mai sallallahu alaihi wasallama can garin Ɗa'ifa, aka zubsan mai jini sallallahu alaihi wasallama, aka yi mishi roce, aka jijjihe shi, jini haggata hagga cikin ƙafafu ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi dai ya dawo haka nan. To a cikin wannan yanayin na yana cikin wannan damuwar, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama na a kai shi da Allah wadda a sama, domin a sance mai wannan damuwar, kuma a ƙara nuna mai matsayi ne sallallahu alaihi wasallam. Cikin dare Sayyiduna Jibril, irin wannan dare, dare 27 ga watan Rajab, Sayyiduna Jibril alaihi salam yana nan ɗakin Sayyidatuna Ummu Hani, nan kusa ga ɗakin Ka'aba, yana kwana. Sayyiduna Jibril alaihi salam ya tashe shi, suka hito a gurguje, zan gargaɗa ƙissat saboda lokaci. Ya zo da wata dabba buraƙa, ana ce mata alburaƙu. An ce bata kai girman doki ba, amma ta ɗara jaki, kamar dai alfadari haka. Ai an san alfadari, wasu ba su san alfadari ba. To ni na ta ganin alfadari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hauta tare da Jibrilu alaihi salam, wanda an ce in ta zala iya inda taka gani na inda za ta aza kofatunta. To cikin dai wannan daren an ka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ba shi ya jiɗa da wannan buraka. Sayyidina Jibrilu alaihi salam ya gwada mai inda annaba ke ɗarme tasu, shi ma ɗarme ta sallallahu alaihi wasallama. An ce zobin yana nan wurin har yanzu nan Baitul Maqdis, inda sallallahu alaihi wasallama inda ɗarme wannan taguwar tashi. To a gurguje dai suka shiga cikin wannan masallaci mai alfarma, duk da dai mallamai sun yi saɓani ga haɗuwar annabawa nan. Wasu na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya zo sama ya dawo annabawan suka rako shi aka yi sallah. Wasu ka ce a'a, sabkowa da su aka yi gaba ɗayansu, annabawan da manzanni gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, aka yi sahu har Sayyidina Jibril alaihi salam aka to aka yi cirko cirko ga duk manyan manyan annabawa da manzanni. Sai Sayyidina Jibril alaihi salam ya ce mai shugaba sallallahu alaihi wasallama, bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallah da su, shine imamul mursalina. To bayan ya yi sallah da su gabaki ɗaya, to sannan Sayyidina Jibrilu alaihi salam ya taka da shi zuwa sama. Duk cikin wannan dare dai aka taka da shi da jiki ne da ruhi ne sallallahu alaihi wasallama har suka zo sama ta farko. Jibrilu alaihi salam ya kwankwasa. Wane ne? Aka ce Jibrilu ne. Tare da wa? Ya ce tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An aiko mai kenan? Ya ce an aiko mishi. Sai aka buɗe suka shiga. Suna shiga samu Annabi Adamu alaihi salamu, wanda shine Abul Bashari, ya same shi nan sama ta farko. To haka dai suka dinga tahiya, suka zo sama ta biyu, suka samu Annabi Isa da Annabi Yahaya alaihi salamu. Suka tahi sama ta uku, suka samu Annabi Yusuf alaihi salamu. Suka tafi sama ta huɗu, suka samu Annabi Idrisu alaihi salamu. Suka tafi sama ta biyar, suka samu Annabi Harun alaihi salamu. Suka tafi sama ta shidda, suka iske Annabi Musa alaihi salamu. Daga nan suka tafi sama ta bakwai, suka iske Annabi Ibrahim alaihi salamu yana jingine ga katanga ta masallaci Albaitul Ma'mur. Irin wannan ɗaki namu na Ka'aba, to shi ma Albaitul Ma'mur ɗaki ne da a can sama ta bakwai mala'iku suke ibada a cikin wannan masallacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane dare cikin dare da yini sai mala'iki 70,000 sun shiga ciki sun yi ibada sun hito, kun ba su koma dawowa ila yawmil qiyamati, tun sadda an ka talicce shi ba su koma dawowa. Sannan a cikin wannan ya ga nau'uka na mala'iku daban-daban da nau'i na ibada daban-daban. Ya ga mala'iku tsaye suke kyam suna sallah tun sadda Allah ya talicce su ila masha Allah. Waɗannan sun yi ruku'i ba su ɗaukako ba tun sadda Allah ya talicce su. Waɗannan sun ɗaukako ba su tafi zuwa sujuda ba tun sadda Allah ya talice su ila masha Allah. Waɗannan cikin sujuda, waɗannan cikin zaman tahiya, haka suke. Ya ga nau'uka na mala'iku daban-daban. Ya iske Annabi Ibrahim alaihi salam, duk dai sun gaggaisa da waɗannan annabawan da muka faɗi sallallahu alaihi wasallama, aka wuce da shi. Da suna tahiya suna tahiya tare da Sayyidina Jibril alaihi salamu, har suka kai wurin da ake kira As-Sidratul Muntaha, wanda Bahaushe ke ce ma Magaryar Tuƙewa. Da lokacin da suka kai nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane ta, ya ce itanya ta wadda a cike da haske, ya ce tana da manya-manyan kunnuwa kamar kunnuwan giwa, an ɗaya itacenta kamar tuluna irin nasu, don kowace ƙasa da irin nau'i na tulunsu da girma ne, daidai irin nasu sallallahu alaihi wasallam wanda ya hukatamtawa. Sannan akwai lokacin da wani yanayi ka sabko mata sai ta zama ƴar ƙarama. Ina idh yaghsha sidrata ma yaghsha, in ya sabko mata sai ta karamta ta karamta har ta zama ƴar ƙarama. Sannan in kuma wani yanayin wannan hasken ya koma taso mata, sai ya gare ta ta koma komowa da take. To nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin tare da Sayyidina Jibrilu, su kai wurin wannan itaciyar magarya. Annabi ya ja gaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji alamar babu kowa tare da shi. Yana waiwayawa sai ya canka Jibrilu can tsaye shina kallo ne sallallahu alaihi wasallama, an wuce shi. Sai ce, ya kai dan uwana Jibrilu, nan zaka bari na? Sai ya ce, ayo ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ai ni iyaka ta anna da taƙa guda taki guda in na ƙara Allah na halaka ni, iyaka ta anna wannan wurin sai ka ya Rasulullah, haka ka wuce. Sallallahu alaihi wasallama ya shiga. To can Allah aiko wani mala'iki ana ce mai Rafraf, shi ku ya ja shi suka tai. To ai daga nan ne aka ci gaba ana keta hujubbai, tsakanin hujubi na haske, tsakanin hujubi na duhu, tsakanin hujubi na fari, tsakanin hujubi na baki, har tsakanin hujubin babu akwai babu babu. Abin suka ce mana ɗimewa don hujubin da baka san wanda za ka misalta shi ba, ko ka yi bayani ne ko ka sifanta shi ka suranta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga babban al'amari, ya ga ayoyi manya-manya na Ubangiji, manya-manya na Ubangiji. To haka shugaba sallallahu alaihi wasallama har ya kai babu kowa tare da shi sallallahu alaihi wasallama.
To lokacin da ya kai wani wuri inda kusan a ce babu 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 akwai, to lokacin kawai sallallahu alaihi wasallama sai ji yana gaisuwa da Ubangiji: attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. To can sai aka karɓa mishi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. To tanan dai lokacin wurin ganawa yayi tare da Ubangiji. Wasu ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da wurin ganawa yayi tajalli gare shi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya shiri zai cire takalmi ne, aka ce a'a, ba sai ka cire takalmin ka ba, ce da takalmin ka ya Rasulullah. Yadda da inda su gana da Ubangiji, fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya cusa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya labarta mishi, ya faɗa mishi abin da ya so faɗa mishi. Wannan sirri na tsakanin Allah da Ubangiji, daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mi aka yi, mi aka yi, Annabi bai faɗi ba, babu wanda ya sani. Kawai dai an san Allah ya karɓo mana sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo mana sallah 50, ya dawo da su. To haka dai ya kama ya zo ran Annabi Musa yana ba shi shawara na a rage, a rage, a rage, har suka dawo sallah biyat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin dare alhali su bayan bata yi ba. To wannan a gurguje kenan Isra'i da Mi'raji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya dawo ya yi sallah, ya faɗa maka yaran Makka, ya ba su labari. Ai sai sabon abu ya faru na ganin waɗanda ake taƙaƙabuwa da su na su yi imani da Allah su kafirce ma waɗannan gumaka da suke bauta. To yanzu ga wani babban al'amari ya yi ya taho. Su ba ko batun zuwa saman ba, su batun zuwa Baitul Maqdis cikin dare guda, tahiya wata guda, tahiya wata guda dawowa, ka ce ka ta cikin 'yan sa'o'i na dare, ƙidayayyen sa'o'i na dare, shi abin da maka ba su mamaki. To wannan shi na daga cikin maganganun da mallamai suka yi, waɗanda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wai da ruhi ne aka tahi, ma'ana kamar mafalki ne. Aka ce to in dai hat mafalki ne, to ai babu wani ijazi ciki, bai zama mu'jiza ba. In mafarki ne ai bai zama mu'jiza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da jiki ne da ruhi ne ya tahi. Kuma saboda wannan nasu aika haram Makkan ka ganin abin ya zama bambarkwai gare su, abin bai ɗaukuwa. Amma inda ruhi na ai babu ijazi. Sannan hadisai ingantacci masu yawa duk sun sarraha da haka nan. Sannan babu wani abu na hankali wanda ka iya kore haka nan. Don haka haka yake dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da jiki ne ya tahi da ruhi ne kuma halke sallallahu alaihi wasallama, ba tallaba ce an kai an ka tahi da shi sai ana ce ya halka ba. Halke ya tahi sallallahu alaihi wasallama, har shi yasa da an ka zo ɗin an ka kwankwasa ai. Saboda wannan jikin da ya tahi da shi nashi sallallahu alaihi wasallama wanda an ka samu irin namu. Sannan an ka buɗe ya shiga. Saboda wannan jismin kasifi wanda ya tahi da shi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ka ƙara nuna mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai shine a taƙaice kissa ta Isra'i da Mi'raji wadda take babban mu'jiza ta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma daga sannan Allah subhanahu wataala ya mishi tasliya, waɗannan ne kuraye mai wannan bakin ciki da damuwa, irin girmamawa da an kai mai da tarbon da an kai mai da aljannar da ya shiga da wutar da ya shiga da abubuwan da ya gani daban-daban na ban mamaki duk cikin wannan tahiya wadda ya yi, duk an yi bayanin su cikin hadisai ingantacci. Allah ya kuraye mai bakin ciki. Kuma daga sannan kwana wanga na haƙiƙani na kwana bai ta koma ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ra'a min ayati rabbihil kubra. Ko kaga ya runce ido to halke shiki sallallahu alaihi wasallama. Tanamu uyunul ghafilina wa aynuhu bima shahidat fi lailiha qad khallat. Batun kwana gare ta bacci wannan babu shi sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Rabbi. على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.